Ƙarin kuɗin man fetur karo na biyu ya yi sanadiyyar jefa talakawan Najeriya cikin matsin rayuwa, musamman 'yan napep, 'yan kabu-kabu da masu abincin sayarwa da sauransu. A tattaunawar mu da su, sun bayyana irin halin da suke ciki game da ƙarin farashin man fetur ɗin a Najeriya. Ga abin da suke cewa.
Mutane babu, ba su da kuɗi da yawa ga hannunsu, kuma ga shi farashin ya riga ya samu, an samu ƙari. Kaga gaskiya ɗan shahi kasuwancin mu sosai fiye da can da inda muka yi. To saboda yanzu misali da kana ɗan hita ka ɗan samu gwargwado kuɗaɗe masu ɗan ƙwari wanda za ka to ka yi makin ɗan lalurorinka, sannan ka yi ɗan dai abubuwa na rayuwa. Saboda kaga wannan in ba takata ba, kaga gaskiya akwai wahala sosai. Ina gaskiya 8,000, Allah na tuba, 8,000 min kwana ko yini guda misali, idan ma za ka sha mai, mai ma ɗaya misali kwana biyu, 8,000 ba su sha ma mai. Tunda yanzu misali idan za ka sha mai yinin da za ka sha mai, za ka sha mai na 6,000. Gwamnatin tarayya ta ɗan duba ta tausaya ma mu da sana'a ƙasa, ƙaramar sana'a haka wadda muka ɗan muna ɗan gudanar da rayuwarmu, ta taimaka ta ɗan duba da gaskiya yanayin farashin nan ya yi yawa. Muna neman
Gaskiya ƙwarai mutane na cikin wahala wallahi. Gaskiya ƙaramin nan ya da mutane sosai ƙwarai ko ina wallahi. Mutane kukan cewa ƙaramin ta uba, ta uba, ta uba. Allah kan Allah kan sauƙin wannan ta mai da farashin nan na mai, Allah mutane su samu sauƙi da masiyo kayayyaki a sayan masiyo.
Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don magana ta gaskiya, al'amura sun ƙara dagulewa. Don jiya muna sayan shinkafa da sauƙi, muna samun ta yaggwata, muna sayan ta in kwano ne muna samun shi kan 1,800. Yanzu haka na aika sai an ce mini 2,300 yaggwata. Shin mu dai gaskiya ɓangaren kasuwancinmu na abinci, gaskiya muna cikin halin
Bayan jin ta bakin su, Malam Ahmad S. Fada ya yi ma Hausa Bakwai ƙarin bayani.
Na kuɗaɗen da ake so a ba mutane, irin yadda aka zo aka samu matsaloli a har wasu ma'aikatan gwamnati ma aka kakkama su da sauransu akan canza waɗannan kuɗin da daidai su je ga talaka. A nan ma jihohi ɗin ƙarshen ta kenan in an kai haka nan. Don shi tun farko ni ce muku kada gwamnati ta ɗauki cewa za ta zo ta raba kuɗi 8,000 8,000 ga mutane. A'a, gwamnati ta fito da hanyoyin sauƙaƙa rayuwa ga jama'a. Yanzu misali sai a ce an ba da ruwan sha tsaftatattu ga mutane. Idan ruwan shan nan tsaftatattu ne kuma sun wadaci mutane ko ina suna kai lungu da saƙo, ai kaga an rage ma mutane wahalar sayan ruwan jarka.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.